أتعرفه ذاك النبي محمد، أتعرفه ذاك النبي محمد، كديب لرسل الله في الحشر سيد، كديب لرسل الله في الحشر سيد، تتيه به الدنيا وأخرى وبرزخ. بدا قمرا مسراه شرق ومغرب، وكست بمسواه المدينة يسرب، وكان له في سدرة النور مضرب، نجي لرب العالمين مقرب، حبيب فيدنو كل حين ويستدنى، خصوصية أبقت له الذكر كالدا، بها هذا رق المجد إرفا وتالدا، وبرز في الدنيا وفي الدين واحدا، نمته فروع المجد أما ووالدا، فأعزم به زهرا وأكرم به بطنا. Mala ya ce bada kamaran masrahu. To masrahu tafiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam wadda ya yi a irin wannan daren 27 ga watan Rajab, shekara ta 11 bayan annabta, wasu ka ce shekara 10 bayan annabta ko makamancin haka. To wannan tafiyar ya yi ta ne kamaran, kai ka ce wata, kuma ya yi wannan tafiyar sharqun wa magribu, ya game gabas da yamma. Ko kuma ma'anar abin da yake nufi, shari'arsa da hasken shari'ar ya game duk duniya, ya game gabas da yamma. Wa kusat, sai aka keɓanci masuwahu, gurin zamansa da inda zai kwanta a bayan wafatinsa, sai aka keɓanci almadinatu, almadinatul munawwara bi nurihi sallallahu alaihi wa sallama, sai ta zama maswahu, ita ce gurin zamansa, wadda da sunanta Yasribu kafin yayi hijira ya shiga cikinta. Da ya hijira ya shiga cikinta, sai ta koma ɗaibata, daɗi, saboda mai garin ya shiga sallallahu alaihi wa sallama. Wa kana lahu, annabi sallama ya kasance fi sidratun nuri madribu, a Sidratul Muntaha, shi anan ake misalinsa. To da ya tafiyar sai da ya tike zuwa ga Sidratul Muntaha, ita din ma ya wuce ta alaihi salatu wassalam. Yace shi fa manzon Allah najiyul lirabbil alamina, shine mai ganawa da ubangijin talikai. Nan ce najiyun mai ganawa irin munajati ɗin nan, ba wanda ya san me aka yi. To shi yasa mai dalail ya sa masa najiyul lahi, mai ganawa da ubangiji, ganawa da ba wanda ya san mai tsakaninsu. To yace najiyul lirabbil alamina, mai ganawa da ubangijin talikai, kuma muqarrabu, mai kusantar ubangiji kullum ƙara kusanta yake samu. Yace habibun, ce to masoyi ne shi alaihi salatu wassalam. Fa yadnu kullu hinin, a kowane lokaci ƙara kusantar ubangiji yake yi. Wa yustaddina, shi ma kuma ana ƙara matso da shi, yana ƙara kusantar ubangijinsa, ubangijinsa yana ƙara kusanto da shi zuwa gare shi sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce kususiyatun, ce duk wannan abin da muke ta faɗa akan ma'aiki alaihi salatu wassalam, ya ce kususiyarsa ce, shi kaɗai Allah ya bawa. Kuma wannan kususiyar abqat lahu zikra khalidan, ita ce ta wanzar da ambatansa har abada, shi kaɗai za a yi ta ambato sallallahu alaihi wasallama. Shi Allah ya ba dukkan wata ɗaukaka, shi Allah ya ba dukkan wani girma, shi Allah ya ba duk wata kusanci zuwa ga Allah, shi Allah ya ba sallallahu alaihi wasallama. Ya ce to biha, da wannan kususiyar ne haza ya samu rukul majidi, tushen girma. Shi girman ba wai daga baya ya same shi ba, a'a, asalin girman ma dama na sani. Sannan kuma wannan tushen girman ya kasance masa ɗirfan watalidan na da da na yanzu, da girman da ya wuce da mai zuwa duka na sani.
Ba wani lokaci da za a ce ga wani matsayi ko ga wani girman da ba na annabi ba. Yasa ya ce ɗirfan wa talidan. Ɗirfan shine sabo wanda ake ta samun sababbin matsayi. Wa talidan da kuma wanda tintintintini Allah ya bashi. Sallallahu alaihi wa sallama. Ce wa barraza, annabi ya bayyana fi duniya, a duniya, wa fi dini da lahira, wahidan, shi shi kadai Allah bai yi irinsa ba. Kuma ba dan ba zai iya ba, ba abin da Allah ba zai iya ba, zai iya yin irin annabi, amma bai ba. To kaga dole sai wa kenan? Dole dai sai annabi. Shi sai ya ce wahidan, shi shi kadai Allah shi kadai, sallallahu alaihi wasallama. Haka kowane ne mutum in yana son shiga gurin Ubangiji, wannan guda ɗayan ta nan zai biyo, ta nan zai biyo. Duk wanda ya ce ba shi da buƙatar wannan gurin, a to baya buƙatar Allah. Babu lahi ayyu mar'in ataku min gairika la yadkhulu. Kai kadai kai ne ƙofar Allah. Duk wanda ya ce zai je wa Allah ba ta kai ba, to ba zai shiga ba, ba zai shiga ba, dan bai bi ta hanyar ba. Annabi ne kadai ƙofar saduwa da Allah, sallallahu alaihi wa sallama. Sai ce fa namatuhu furu'ul majadi. Sai ce sannan furu'ul majidi, wato reshen matsayi, shi girman sa na asali ne, to sannan akwai reshe, to reshen girman na matuhu ya kare shi. Meye reshen matsayin? Shine umman wa walidan, mahaifi da mahaifiya, mahaifi da mahaifiya. Allah ya tsarkake masa abinsa. Eh, Allah ya tsarkake masa abinsa. Mai sanya ga matsayinsu da ɗaukakarsu da tsarkinsu, ya nemi littafin Imam Suyuti, At-Ta'zim wal Minna fi anna abawar rasuli sallallahu alaihi wa sallama fil janna. Eh, zai ji bayanin suwaye iyayen ma'aiki alaihi salatu wassalam. Amma dan hasken da zan bamu, mu ɗau ɓangaren mahaifiya, mu ɗau ɓangaren mahaifiya. Nana Hajaru mahaifiyar waye? Annabi Ismail alaihi salatu wassalam. Kissoshin da ya faru da ita, sahihiyar kissa da kaita da Annabi Ibrahim yayi, wanda Qur'ani ne ma ya faɗa, ya kai iyalinsa Maka tana wadin gairi zizar'in, ya ajiye su a gurin, ita da ɗanta Annabi Ismail. Ta sanadiyya ita da ɗan, Allah ya gina garin Makka wanda har yau ya zama gari. Duk matsayin da Nana Hajaru ta samu, mai taiwa Allah shine ta haifa Annabi Ismail. Bayan wannan mai tai daidai da sa'ayin da ta yi na nemo masa ruwa sanda yana jariri za ta ba shi ruwa, ta yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa so bakwai, Allah ya ajiye shi. Duk wanda ya je haji ko umara sai ya yi wannan abin da ta yi, saboda ta haifa masa Annabi Ismail. Haka ne? To, mahaifiyar Annabi Musa, Allah faɗa yake a Ƙur'ani, wa auhayna ila ummi Musa, mun mata wahayi. Annabi ya ce, amma Allah yana cewa mun mata wahayi, har da kwantar mata da hankali, la ta khafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al-mursalina. Ana yi mata bishara, ana kwantar mata da hankali, Allah lallaba ta, ana muka kwantar mata da hankali don ta samu nutsuwa. Mai tai Allah ya yi mata wannan? Ta haifi Annabi Musa. Bayan wannan fa, Nana Maryam alaiha salam ta haifi Annabi Isa. Ka je inda Allah yake mata. Inna Allah astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamina, saboda ta haifi Annabi Isa. Haka ne? To, wata ta haifi katimul anbiya wal mursalina fa, baka bukatan ma sai an tama bayani. Amma da Allah ya kaddara zai saukar da littafi bayan Alkur'ani, da anan ne za a ji yanda Allah ya kissar haihuwar annabawa a cikin Alkur'ani, ga yanda aka haifi annabuwa ne, ga yanda aka haifi annabuwa ne, ga yanda iyayensa suka yi. To da Allah ya kaddara akwai littafi bayan Alkur'ani, to da anan ne za a ji su kuma ya suka yi, su waye su. To sai Allah ya bar abin a rufe. Amma kuma wani sai ya samu jarraba, don ba zan ce Allah ya jarrabe shi ba, ya jarrabi kansa da kansa.
Shi kuma ya zama waɗannan iyayen, shi kuma su yake wa gani gani, shi su yake wa gani gani, saboda rashin arziki, rashin arziki. Lokacin da Ikrimatu dan Abu Jahil ya musulunta, hana zagin Abu Jahil ake a musulunci. Saboda wa? Saboda ɗansa Ikrima ya musulunta. Kalli abin da Abu Jahil ya yi, amma hanawa aka yi, ka a fama wa ɗan abin da uban ya. To mu kuma a cikin musulmi suka jarrabi kansu da kansu, su suka rasa iyayen da su taɓa, iyayen da suka raina, sai waɗanda suka yi sallar zuwan arzikin duniya da lahira. Kuma Allah yana ce masa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina, ba lin nasi ba, ba ga al'umma ka kaɗai ba, ba ga mutane kaɗai ba, a kai rahamarka ga alamina, duk abin da ba Allah bai na cikin rahamarka. Amma kuma a ce wai wanda Allah ya aiko shi don rahama ga duk abin da ba Allah ba, wani kuma ya jarrabi kansa shi kuma da zargin iyayensa. Kuma shi mai zargin in aka ce iyayensa ba su yi kaza ba su yi kaza ba, shi kuma sai a yi faɗa da shi. Wanda da an bi salsalar iyayen nasa ana yin sama za a hango maguzawa, amma ba zai da faɗa ba. Haka wannan ba Allah ne jarrabe su da wannan abin ba, su suka jarrabe kansu da kansu. Mu Allah ya tsare mu, Allah ya bar mu da ganin girman ma'aiki alaihi salatu wassalam. Allah ya bar mu da ganin girman iyayen ma'aiki alaihi salatu wassalam. To ya ce furu'ul majadi umman wa walida. Kalli sayyidina Abdullahi. Sayyidina Abdullahi bayan an zo za a yanka shi, sai da Allah wato ya sanar da gaba ɗaya jaziratul Arab duka ta san labarin sayyidina Abdullahi. Ta yaya? Lokacin da Abdul Muttalib ya yi bakace zai yanka shi, hankalin kowa sai yo kansa Abdullahi, duk jaziratul Arab labarin Abdullahi ake. Saboda me? Zai haifi sayyidul wujudi. Ya yanku? Bai yanku ba. Shi sa annabi ya ce ana Ibnu zabihaini, ni ne dan mutum biyun da aka yi niyyar yankawa ba su yanku ba. Dawa dawa da annabi Ismail da sayyidina Abdullahi. Ka kalli fa yanda ya kwatanta iyayen nasa ma. Ya ɗau sayyidina Abdullahi ya kwatanta shi da annabi Ismail. Kai, bari dai in ƙara muku. Lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya kai ziyara gurin ɗansa annabi Ismail, bai same shi ba, sai samu matarsa. Ya aure ta daga ƙabilar Jurhum a Amalika. Da ya je sai same ta, bata san shi ba, da haka bata mai karɓa ta mutunci ba. Ya ce ina mijin naki? Ta ce ya je farauta. Ina kaza, ya kuke zaune? Ta ce gaskiya ana zaune babu jin daɗi. Ta faɗi maganganu marasa kyau. Sai Annabi Ibrahim alaihi salam sai ce to in ya dawo ki ce masa wani dattijo ya zo bayana, amma dattijon ya ce masa ya sauya dandamalin ƙofar gidansa. Shikenan Annabi Ibrahim ya tafiyarsa. Bayan annabi Ismail ya dawo, yana zuwa ma sai ya ji ƙanshin mahaifinsa. Ta ce masa wani dattijo mai kama kaza mai kama kaza ya zo. Ya ce mahaifina ne. Ce ya tambaye ni kaza, na ce mai kaza, ya ce kaza, na ce kaza, amma a ƙarshe ya ce in kada in gaya ma ka canja dandamalin ƙofar gidanka. Sai ya gane saƙon, ma'ana ya sake ta. Sai ya sake ta. Sai ya auri wata a Jurhum. Ba jimawa Annabi Ibrahim sai ya ƙara dawowa. Da ya zo ta karɓe shi hannu biyu da mutuntawa da girmamawa. Ina mai gidan naki? Ya tafi farauta. Ya kuke zaune? Ta ce muna zaune cikin jin daɗi da kaza. Ta faɗi maganganu masu daɗi. To in ya dawo ki ce masa wani dattijo mai kama kaza ya zo, bai same shi ba, amma ki gaya masa yanzu dandamalin ƙofar gidansa ya yi daidai. Da ya dawo sai ta ba shi labari, sai ce mahaifina ne, kuma yana nufin in ci gaba da zama da ke.
Me yasa waccan aka ce a rabu da ita? Bata dace ta shiga cikin iyayen manzan Allah ba, ba ta da alheri a bakinta. Wannan mutuniyar kirkin ita ce ta dace ta shiga jerin kakannin manzan Allah. Wannan shine abin da yake cikin wannan. Allah bai taɓa yin irin manzan Allah ba. Da aka iyayensa babu iyaye irinsu, nasabarsa ba nasaba irinta. Allah ya ƙara musu yadda gaba ɗaya. Amin. Sai ya ce fa'azin bihi zaharan, ce ka kalli girman bayan manzan Allah. Wa akarin bihi batnan, ka kalli karamcin cikin manzan Allah. To amma nan ba bayan da cikin yake nufi ba, kinaya yake nufi. Zaharan ɗin wanda ya ɗauko shi a bayansa, sai da na Abdullahi. Batnan wadda ta ɗauke shi a cikinta, sai da tuna Aminatu Zuhuriya. Allah ya ƙara musu yadda gaba ɗaya. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.